Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar musulmai. Wannan raddi ne kai tsaye da yake tafiya zuwa ga wani bawan Allah wanda ake ce mai Alƙali Abubakar Salihu Zaria, wanda ya yi wata magana akan jagoran mabiya Alƙur'ani Sheikh Muhammad Usman Ɗangungu. Amma kafin nan bari mu ba ku dama ku saurari abin da yake faɗa da bakinsa kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga warwarar maganar. Ku saurare shi.
Ina 'yan ƙur'ani zalla. Allah ya ji kan Malam Usman dan Gungu ba dan ya mutu ba. Allah ya dawo da shi kan hanya madaidaiciya. Ya ce wallahi tallahi ba Isra'i da Miraji da Annabi Muhammad. Ya ce wallahi ba Isra'i da shi ba. Na ce to kuma da manta da suratul Isra'i ne? Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ba aya ba hadisi, Qur'anin dai da aka ce shi kadai din ba a yarda da hadisin ba, ga suratul Isra'i. Manya su Malam Usman masu Qur'ani ya manta da farkon wannan sura. Kuma da abu lalan nan duk duniya da aka Isra'i nan Annabi Muhammadu ba kan wannan maganar muke yi ba.
Na'am, dakata alƙali, dakata mu tuna maka wasu ayoyi a Alƙur'ani waɗanda suka yi umarni da yin adalci a lokacin da za ka yi magana, ko da wannan maganar akan maƙiyinka ne, kar ka yadda ka faɗi abin da bai faɗa ba. Alƙur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ƙiyayya ta ja ku zuwa ga yin rashin adalci akan wasu mutane waɗanda suke wato koda a ce kuna da saɓani da su. Allah ya ce ku yi adalci, wannan shine wato yake mafi kusa da tsoron Allah. Sannan bayan haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Wannan fa Alqur'ani ne yake maganar in zaka faɗi magana kai adalci, in zaka yi shaida kai adalci. To ka ce a Sheikh Muhammad Usman Dan Gungu wai da 'yan Alqur'ani zalla sun ce ba a yi Isra'i ba, wal iyadu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi summa tallah, ina da yaƙinin idan za a baka duniya gaba ɗayanta da abin da yake cikinta, a haɗa maka da mukullin aljanna, ka kawo wannan magana ta cewa wai a Sheikh Usman Dan Gungu ya ce ba a yi Isra'i da annabi ba, ba za ka iya kawo wannan maganar ba, ba za ka iya ba. Abinda malaman Alƙur'ani zalla suke inkarinsa shine mi'raji, amma ba ma inkarin Isra'i mu mabiya Alƙur'ani zalla, dan Alƙur'ani yayi magana a kansa, bal ma sura ce guda Allah ya saukar akan Isra'i wadda sunanta Suratul Isra'i, sura ta 17 a cikin Alƙur'ani mai girma, tana da aya 110. Tun a farkonta Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa subhanallazi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. To ta yaya mu da ba ma inkarin abin da yake cikin Alƙur'ani, ba ma kore abin da yake cikin Alƙur'ani, ka ce wai Malam Usman Dan Gungu ya ce ba a yi Isra'i ba? La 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 la, ba wannan maganar kwata-kwata, kuma ba wani malamin Alƙur'ani zalla da ya taɓa yin ta. Abinda mu muke inkari kamar yadda na faɗa maka, wanda a Sheikh Muhammad Usman Dan Gungu Sheikhul Islam babanmu yake inkari, shine maganar mi'raji. Shi kuma maganar mi'raji kwata-kwata bai zo a cikin Alƙur'ani ba, daga Baƙara hannasi ya zo ne a cikin littattafanku na hadisi, kuma akwai tufka da warwara mai yawa a ciki. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ga littafin Sahihul Bukhari ga shi nan, a kalle shi da kyau. Wannan littafin shi ake kira Sahihul Bukhari, wanda aka ce shine asahhul kutubil musannafa. To a cikin wannan littafi a hadisi na 3887 aka kawo wannan magana ɗin ta mi'raji. Sannan bayan a cikin Sahihul Bukhari ya zo a cikin Sahihu Muslim, gashi nan ya zo a ina? Ya zo a cikin Sahihu Muslim wannan magana ɗin da kake yi ta ainihin wato mi'raji.
Ita kuma ta zo a hadisi na 429. Bari mu karanto hadisin ku ji tufka da warwarar da yake ciki, wanda mu yana daga dalilin da ya sa mabiya Alkur'ani ba mu yarda da shi ba. Na farko ya kawo shi a babul Isra'i bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ce wai ila samawati. Shi kuma Isra'i fa zuwa Baitul Maqdis akai, Alqur'ani haka aka faɗa, Masjidul Aqsa. To sai ya ce wai ila samawati wa fardis salawati, wai da faranta salloli su zama farilla, annabi ya karɓo sallah. Wajen karɓo sallan ma za ku ji tufka da warwarar da aka yi. Shi yasa mu muka ce sallah tun annabawa su Annabi Musa duk sun yi sallah da sauran annabawa baki ɗaya. Wannan hadisi sai ya ce haddathana Shayban ibn Farruka, dogon hadisi ne sosai. Yace haddathana Hammad ibn Salamata, haddathana Sabit al-Bunani an Anas ibn Malik, an karɓo shi daga Anas bin Malik, yace wai anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qal shine utitu bil buraqi, wai an zo mai da wata dabba da ake cewa buraq, wa huwa ya ce dabbatun, wata dabba ce abyadu fara, tawilun doguwa, fawqal himari, ta dan fijaki, wa dunal bagali, amma bata kai alfadari ba. Sai ce ya ba'u hafirahu inda muntaha tarfihi, wai idan ya tashi yana aje kofatansa ne a iya kallonsa inda ganinsa ya kare. Muna karantowa ga hadisin nan a cikin Sahih Muslim, muna karanto muku na Muslim din ne, hadisin yana da yawa ƙwarai da gaske. Sai ya ce qala farakibtu hatta ataitu Baital Maqdisi, yace sai na hau har na je Baitul Maqdis. Qala sai ya ce farabtuhu bil halqati allati yarbituhu bihi al anbiya'u, sai na daure ta inda annabawa suke daure dabbobinsu idan sun je Baitul Maqdis. Yace summa dakaltul masjid fa sallaitu fihi rak'ataini, sai na shiga masallacin Baitul Maqdis nayi sallah a cikin sa raka'a biyu. To an ce za a je karɓo sallah, gashi bai riga ya tafi ba kuma ya ce yayi sallah a Baitul Maqdis, kaga akwai sallah kenan a hadisin naku ba. Kuma an ce Ummu Hani ta ce kafin ya bar gidanta yayi sallar isha'i, yayi sallar isha'i a gidan Ummu Hani kafin ya tafi mi'rajin. Dan mi'rajin an zo da maganganu da yawa, an ce an tafi ne daga Baitul Maqdis, a wata maganar kuma an ce daga gidansa ne aka tafi da shi, kaga tun nan an samu cin karo. Na'am, sai ya ce me summa kharajtu, sannan na fito, faja'ani Jibrilu alaihi salam bi ina'in min khamrin wa ina'in min labnin, fakhtartu labana, fa qala Jibril sallallahu alaihi wasallam ikhtarta alfitrata. Wai Jibrilu ne fa, mala'ika Jibrilu da ya kawo Alqur'ani ya ba annabi, nazala bihi ruhul amin, wai aka ce wai kuma ya kawo wa annabi giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mala'ika Jibrilu ya kawo wa annabi giya da nono madara shanu, wai sai ya ajiye giyar ya ɗauka. Mala'ika Jibril ne zai kawo annabi giya? To wannan fa duka tufka da warwara ce a cikin maganar mi'raji. Kuma a wani gurin fa a Bukhari sun ce a sama ne, a sai da aka je Baitul Ma'mur a can sama sannan wai aka kawo giyar. Amma anan kaji sun ce a ƙasa ne a Baitul Maqdis aka kawo giyar. Inna lillahi, mu dai mun san mala'ika Jibrilu ba zai taɓa kawo wa annabi giya ba. Na'am, sannan bayan haka sai ya ce sun ma'araja bina ila sama'i, sai ya hau da mu zuwa sama, fastaftaha Jibrilu, sai Jibrilu ya nemi a buɗe, faqila, sai aka ce man anta, wane ne kai? Kana Jibrilu, sai Jibrilu ya ce qil, sai aka ce wa man ma'aka, ya ce Jibrilu, sai aka ce to waye ke tare da kai? Qala, sai ya ce Muhammadun, sai ya ce ai Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'itha ilai, qila wa qad bu'itha ilaihi, sai aka ce an aika ne yazo. Qala, sai ya ce qad bu'itha ilaihi fa futiha lana fa idza ana bi Adam, sai ga annabi Adam bayan an buɗe a sama ta ɗaya. Farahaba bi, yayin marhaba, wa da ali bi khairi, yayin addu'a ta alkhairi. Thumma araja bina ila sama'i thaniya fastaftaha Jibrilu alaihi salam, fa qila man anta? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadu. Qil wa qad bu'itha ilayhi? Qal qad bu'itha ilayhi fa futiha lana fa idha ana bibnay al-khalati Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakariya salawatullahi alaihima farahaba wa da'awa li bi khairin. Yace wai da suka je sama ta biyu sai suka samu annabi Isa da annabi Yahya dan Zakariya, wai sai suka yi mai addu'a bayan ya je sama ta wato biyu kenan. To a haka ake ta tafiya. Hadisin yana da yawa, babu lokacin da zamu karanto shi gaba ɗaya. Aka ce ya ci gaba daga nan ya je sama ta uku, Bayan ya je sama ta uku ma akwai annabin da ya tarar, shine ya tarar da annabi ainihin wato Yusufa. Sannan ya tafi sama ta huɗu, ya je ya tarar da annabi Idrisu. Sannan ya tafi sama ta biyar, ya je ya tarar da Annabi Haruna. Ya tafi sama ta shida, ya je ya tarar da Annabi Musa. Ya je sama ta bakwai, ya tarar da Annabi Ibrahim a can Baitul Ma'mur. Wai mala'iku suna ta shiga cikin Baitul Ma'mur kullun 70,000, kuma ba sa dawowa, sai dai wasu su ƙara shiga kullum yawmin wa laila. To kun ji dai abin da maganar mi'raji wato take yi, abin da ake ta faɗa akan mi'raji. To bayan an gama wannan gaba ɗaya, sai aka ce daga Baitul Ma'mur ɗin nan mun tsallaka ne can ƙarshen hadisin saboda yana da yawa ba lokaci. Sai ce wai zahiya da kulhu kullu yawmin 70,000 malakin la ya'uduna ilayhi thumma dhahaba bi ila sidratil muntaha. Sai ya tafi da annabi wajen sidratil muntaha. Wa idza waraqaha ka adhanil filati wa idza thamaruha kal qilali, wai ganyanta kaman kunnan giwa, sai kuma wato 'ya'yanta kaman wani abu da ake cewa qilal. Qala, sai ya ce falamma gashiya min amrillahi ma gashiya. Sai aka kawo aka ɗauki ayar Qur'ani aka canza ta, fa gasha ma gasha ce ake so. Tagayyarat, sai ta canja. Yace fa ma ahadun min khalqillahi yastati'u an yana'ataha min husniha, babu wani abu daga cikin halittun Allah da yayi kusa da a ce wai yayi kyanta, yayi kama da ita saboda kyanta. Sai ya ce fa auha Allahu ilayya ma auha. Sai aka ɗauki fa auha ila abdi ma auha, aka kidnapping ɗinta, aka sato, aka kawo cikin Sahihu Muslim. Yace fa farabba alayya 50 salatan, wai sai Allah ya farlanta wa annabi sallah guda 50 fi kulli yawmin wa layla, a kowane rana. Fa nazaltu ila Musa sallallahu alaihi wasallam, sai na sauko wajen Musa, wai in ji annabi. Fa qala, sai ya ce ma farada rabbuka ala ummatika, menene Ubangijinka ya farlanta maka akan al'ummarka? Qultu, sai na ce 50 salatan, salloli guda 50. Qal, sai ya ce irji ila rabbika fas'alhu takfif, ka koma wajen Ubangijinka ka tambaye shi ya maka sauƙi. Fa inna ummataka, lalle al'ummarka, la yutiquna zalika, fa inni qad balawtu bani isra'ila wa kabartuhum. Yace ni na jarraba bani Isra'ila akan haka sun kasa, saboda haka al'ummarka ba za su iya ba. Qala, sai ya ce faraja'atu, sai na koma ila rabbi, zuwa wajen Ubangiji na. Fa qultu, sai na ce ya rabbi khaffif ala ummati, Allah ka sassauta al'ummata. Sai ya ce fa habba anni khamsan, sai ya ce wai sai aka rage mun salloli guda biyar. To nan a Muslim kenan ya ce an rage mai guda biyar, amma a Bukhari abin da ya faɗa sai ya ce wai an rage mai fawaba'a anni asharan, ya ce an cire mai guda 10 ne. To a Muslim an ce biyar aka fara cirewa, a Bukhari an ce 10 aka fara ragewa. Yanzu dan Allah wanne za mu ɗauka? Sannan a Muslim an ce a nan ƙasa ne aka kawo mai, a Baitul Maqdis aka kawo mai giya, aka kawo annabi giya da nono. A Bukhari kuma an ce a sama ne. To yanzu dan Allah wanne za mu ɗauka? Sannan mi'rajin nan an ce daga Baitul Maqdis ne aka hau sama a wani hadisin, a wani hadisin an ce daga nan wajen inda annabi yake ne aka hau sama. To yanzu wanne za mu ɗauka? Wai nan aka riƙa rage salloli biyar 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 biyar, ana ta ragewa, shine har sai da sallan nan ta koma guda biyar. Duk da haka Annabi Musa, mun ɗan tsallaka gaban hadisin kaɗan saboda yana da yawa ba lokaci. Annabi Musa ya ƙara cewa ka koma wajen Ubangijinka ya je ya rage maka. Ya ce a'a, ya ce ba zan iya ba. Fa qultu qad raja'tu ila rabbi hatta stahayaitu minhu, na kokkoma wajen Allah gashi har ina jin kunyarsa, ana ta ragewa saboda an ce mai duk sallah ɗaya a matsayin 10 take. To saboda haka kaga 50 ɗin tana nan kenan tunda guda biyar ne. To yanzu waɗannan bayanan saboda ɗimbin tarin tufka da warwara da yake cikinsu da cin karo da juna, kuma Alƙur'ani bai kawo ba, shi yasa muka ce ba mu yadda da maganar mi'raji ba. Amma babu wani malamin Alƙur'ani da ya ƙaryata Isra'i, ballantana wato Sheikhul Islam a Sheikh Muhammad Usman Dangungu. Bayan haka fa a cikin Bukarin aka ce wai da Annabi Muhammad ya wuce, wai sai Annabi Musa ya fashe da kuka. Wakila sai aka ce wa Annabi Musa ma yi buki ka, me yake baka kuka? Qala, wai sai Annabi Musa ya ce abki li anna gulaman bu'itha ba'di, wai ina kuka ne saboda an tashi yaro bayan bayana, an tashi yaro. Wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Musa ya gaya wa haka, an tashi yaro bayana.
Yadkhulul jannata min ummatihi, gashi wanda za su shiga aljanna daga cikin al'ummarsa, akatharu man yadkhuluha min ummati, sun fi yawa daga wanda za su shiga daga al'ummata. Wai shi yasa Annabi Musa yake kuka. To ina da tambaya, ina kartagin yan hadisi, ina ɓeran munkirai ɗan tirayem, a gaya mana, ina ɓeran masallaci na Jalingo, a gaya mana, ana nufin Annabi Musa hasada yake wa Annabi Muhammad, shi yasa yake yin kuka saboda an aiko shi a bayansa, ya ce yaro ne, kuma bayan haka wanda za su shiga aljanna daga al'ummar Annabi sun fi na al'ummar sa yawa, shi yasa yake kuka. Kuna nufin hasada yake yi kenan? To shi yasa waɗannan littattafai suna cin zarafin annabawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk suna cin zarafin su. Shi yasa ba za mu taɓa yadda da su ba, ba mu yadda da su ba, ko ba za mu yi addini da su ba. Saboda haka wannan shine wato karatunmu mai taken tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kashi na uku. A yi sauraro lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.